Bismillah, assalatu assalamu ala rasulillah, alhamdulillah, fa subhanallah hina tumsuna wa hina tusbihun, wa lahu alhamdu fis samawati wal ardi wa ashiyan wa hina tuzhirun, yukhruj al hayya min al mayyit wa yukhruj al mayyita min al hayy wa yuhyi al arda ba'da mautiha wa kadhalika tukhrajun. Amma ba'du, yan uwa masu albarka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A bayan gaisuwa da fata alkhairi, mun tattauna akan cewa mutum ma'abucin tasbihi ga Allah subhanahu wa ta'ala, Allah maɗaukakin sarki yana kuranye mashi dukkan baƙan ciki, yana kuranye mashi dukkan damuwoyi, yana kuranye mashi dukkan kunci. Sannan Allah maɗaukakin sarki na rubuta masa lada. Ya zo a cikin Bukhari da Muslim, manzon Allah mai tsira da amincin Allah sabata a gare shi yana cewa man qala subhanallahi wa bihamdihi mi'ata marra gufirat lahu dhunubuhu wa in kanat mithla zabadil bahri. Ga kuma wata fa'ida cewa duk wanda ya ce subhanallahi wa bihamdihi sau 100 za a kankare masa dukkan zunubansa ko da sun yawan kumfar teku. Shi ya sanya Imam Bukhari ya cika littafin shi da wannan, wato sai ya sanya shi a cikin sahihin shi can ƙarshen littafin sai ya sa subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi al'azim. Kenan wanda ya faɗi haka sau 100, Allah subhanahu wa ta'ala zai gafarta masa zunubansa ko da sun kai yawan kumfar teku. Hadal hadis, wannan hadisi athani wanda aka kawo na biyun nan, qala alaihi salatu wa salam, manzo Allah tsira da amincin Allah tabbata a gare shi ya faɗa game da shi, yace kalimatani khafifatani ala lisani thaqilatani fil mizani habibatani ila rahmani subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim. Yace kalmomi ga su guda biyu masu sauƙi ne bisa harshen mutum ya faɗa, suna da sauƙi mutum ya faɗa, suna da nauyi kuma amma a wajen ma'auni idan an zo ga ma'auni. Sannan kuma sarki mai rahama yana ƙaunarsu. Su ne mene ne? Mutum ya ce subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim. Wannan kalmomi suna da wato matuƙan nauyi akan mizani. Allah ya ba mu iko. Annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya faɗa a hadisin da abin Imam Muslim ya fitar. Annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce a ya ajizu ahadukum an yaksiba kulla yawmin alfa hasanatin? Yanzu ɗayanku ba zai iya yin aikin lada 1000 ba kullum? Yana iyawa mana. Annabi ya ce yusabbihu Allah mi'ata tasbihatin, ya yi ma Allah tasbihi tasbihi 100, fa yuktabu Allahu lahu biha alfa hasana, sai Allah ya rubuta masa da wannan tasbihi 100 lada 1000. Wa yuhattu anhu biha alfa khati'a, kuma Allah ya goge masa da wannan tasbihi guda 100 da ya yi zunubi 1000. Ashe mutum zai iya aikin da za a rubuta masa lada 1000 kuma a goge masa zunubi 1000. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya yassara mana abin, ya sauƙaƙa mana shi. Tasbihi babban al'amari ne, babban kirari ne da Allah subhanahu wa ta'ala ke so bayi su yi masa. Shi yasa ma ya ba da umarni. Za mu ga umarni ya zo a cikin fi'ili amri, za mu zo mu ga ya ba da umarni cikin fi'ili mudari'i, ya ce sabbaha lillahi ma fi samawati, ya ce yusabbihu lillahi ma fi samawati, ya ce sabbih isma rabbikal a'la. Ya zo da sigogi daban-daban, ya zo da sigogi daban-daban saboda Allah ya gwada mana wato yalwa al'amarin tasbihi da kuma yadda yake son tasbihin bayi su riƙa yin shi dare da rana, safiya da maraice. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya yassara mana, ya sauƙaƙa mana aikin tasbihi, kuma in mun yi Allah ya karɓa mana. Fa subhanaka allahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka allahumma wa natubu ilaika. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.